يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشاء يرحمكم أو إن يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Bohicon a cikin wannan ƙasa ta Benin Republic, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Bahaushe ya ce yau take sallah, gobe jajibiri. Gobe ake bikin naɗa babban limami na ƙasa na Benin Republic baki ɗaya, kuma wani taimakon Allah daga nan Bohicon. Muna addu'a Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
Amin.
Shi kuma Allah ya masa jagoranci.
Amin.
Ko kuma Allah ya baku ikon yi masa biyayya.
Amin.
Allah ya haɗa masa kan al'ummar wannan ƙasa.
Amin.
Allah ya sa sanadiyyar shugabancinsa musulman wannan ƙasa su dunkule, su cure, su mulmule, su lailaye, su zama abu ɗaya.
Amin.
Ban yi mamaki ba da na ga dukkan wani oga ko boss na ƙungiyar Izala ko na Ahlus Sunna da ke ƙasashen Afirka gaba ɗaya sun halarta a wannan wuri. Idan ka duba nan cikin gida, tun daga Kotono muke tare da manya-manyan maluma da shugabanni har ya zuwa nan. Ɗazu ina leƙawa sai nake ganin su Alhaji Lawan Dauda, ɗaya daga cikin jagorori, iyaye waɗanda suka rinka cire dukiyarsu domin a gina addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa. Ba a nan Bohicon kawai ba, ba a Kotono kawai ba, ba a Malabil kawai ba, wurare da yawa duk inda ka je sai kaga gurbin da suka sa dukiyarsu a ciki. Irin waɗannan bayin Allah kuna da su da yawa, muna addu'a Allah ya musu albarka.
Amin.
Wani abun ban sha'awa, Bohicon nan ne mahaifa ta Deputy Sale, wani matashi kwara ɗaya tallin tal da Allah ya bamu shi a Afirka, wanda ya kafa mana Sunna TV, gidan talabijin ɗin da yake yaɗa saƙon sunna dare da rana. Sunna ta watsu ta tafi gabar da yamma, kudu da arewa, bidi'a aka bata one blow seven die. A sanadiyar Sunna TV da ya kafa mana, Yau gidajen talabijin a Afirka na sunna, Allah kaɗai san iyakarsu. Duk wani gidan talabijin da aka buɗe na sunna Afirka, in Allah ya yarda, Député Sale yana da lada a ciki, domin shine sanna sunnatan hasana, ya sunnantar da sunna mai kyau. Ba za mu gushe ba muna masa addu'a, Allah ya masa albarka.
Amin.
Wannan gari naku inda nan ne mahaifarsa, Allah ya wa garin albarka.
Amin.
Iyalansa muna addu'a Allah ya musu albarka.
Amin.
Zuri'arsa muna addu'a Allah ya mata albarka.
Amin.
Iyayensa muna addu'a Allah ya gafarta musu.
Amin.
Arzikinsa muna addu'a Allah ya wa arzikin albarka.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya a gangan jikinsa.
Amin.
In ya kusa mutuwa, Allah ya ɗebo shekaru ya ƙara masa.
Amin.
Duk inda naira da dala da sefa da euro take, Allah ya nuna masa wurin ya murƙushe kanta. Ba don komai ba sai saboda mun ga dukiyarsa ta amfani addinin musulunci.
Kwarai da gaske.
Allah ya ƙara wannan ƙasa ta Benin albarka.
Amin.
Shugabanninku Allah ya musu jagoranci.
Amin.
Mun ga lokacin da mataimakiyar shugaban ƙasa take ba da sanarwar wannan taro da kanta. Muna addu'a Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Ita ma Allah ka ƙara albarka a cikin rayuwarta.
Amin.
Ba dogon wa'azi zan yi ba. Zan ɗan haska ne da tocila mai cin batir uku sai in koma in zauna. Amma abin da nake so ne magana a kansa shine ukhuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatu dini aqwa min uran nasabi, ukhuwatu dini fawqa al-mali waz-zahabi. Musulmai muna da yawa a duniya. Yanzu ake faɗa mana adadin musulmai sama da biliyan 1. Ana magana mun kai biliyan 1.7 adadin musulmai a duniya. Ahlus sunna muna da yawa a duniya, muna da yawa a Afirka. Kusan Afirka yanzu an riga an ci Afirka da yaƙi. Ka je Najeriya, bidi'a an ɗauke ta ƙauyenci ne ma. Shiga Nijar, kaga yadda ake sunna. Zo nan Benin Republic, kaga yadda ake sunna. Shiga Togo, kaga sunna tana tafiya da kafarta. Je ka Ghana, kaga sunna, mutanen Ghana sun gane. Je ka Cote d'Ivoire, kaga yadda ake gwagwarmayar sunna. Je ka Kamaru, kaga yadda sunna ke tafiya. Je Gabon, Libreville, kaga yadda sunna take haɓaka. Sunna ta karɓu, Islam ya watsu, ya barbazu. Shirka an ɗauke ta 'yar ƙauye, bidi'a an ɗauke ta ƙauyanci ne. Me ya saura mana? Abin da ya saura mana shine in so ka dan Allah, kai ma ka so ni dan Allah. In ƙaunace ka dan Allah, ka ƙaunace ni dan Allah. Mun ce mu musulmai, mun ce la ilaha illallah, mun ce Muhammadun Rasulullah, amma wannan da wannan ba sa magana. Wannan na jin haushin wannan, wannan na hararar wannan, wannan na yi wannan kafar angulu. Tsakanin liman da na'ibi ana kallon hadarin kaza a cikin masallaci. Tsakanin liman da ladan ba a magana. Wace irin al'umma ce wannan? Wace irin al'umma ce wannan? Yanzu nake maganar Togo, manya-manyan jagorori sunna na Togo duka muna tare da su a wannan wuri. Sheikh Abdul Jalil muna tare da shi a wannan wuri. Imam Zakariya muna tare da shi a wannan wuri. Manya-manyan gingima-gingiman malaman Togo sun wo ambaliya, duka tare da su muke. Me ya saura? Abin da ya saura shine musulmai na duniya, musulmai na Afirka, musulmai na Benin, musulmai na Najeriya, musulmai na Togo, musulmai na Ghana, mu yadda da cewa tsintsiya ce maɗaurinki ɗaya. Abin da ya taɓa wannan ya taɓa wannan, abin da ya taɓa wancan ya taɓa wancan. Kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya siffanta mu, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd.
والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Yaya suke?
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Sannan?
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Kai su aljanna, kai ma zauna a can.
ويطيعون الله ورسوله.
Kai su aljanna, kai ma makale.
أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'minai da maza da mu'minai mata, inji Allah, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyin sashi ne, sashin su masu taimakon sashi ne, sashin su masu jinƙan sashi ne, sashin su masu jibintar lamuran sashi ne. Tsakaninku da Allah haka muke? Kana son ƴan uwanka musulmai? Yau tsakanin wani a masallaci ba iya haɗa ƙafa, wai da wannan da wannan ba sa magana. Wai musulmi ne sun bata da musulmi dan uwansa, ana ƙoƙarin shirya su, yana billahi lazi babu sulhu daga nan har ranar tashi alƙiyama, kabarinsa daban, nawa daban, ko a wajen gudun fanfalaki.
A ja aya ya tsallaka, a ja hadisi ya tsallaka. Wanda wani irin musulmi ne? Mata, tsakaninku da Allah kuna ƙaunar junanku? Kina so a aurar da ƙanwarki, amma ke ba kiya so a miki kishiya. Ban gane ba. Kina so yarki ta samu miji, amma ga yar wani ta samu miji, mijinki zai auro ta, kin ce billahi lazi a cikin uwata ma ni kadai na zauna, a nan ma ni kadai na zauna. Ga Qur'ani yana cewa muminai maza da muminai mata sashin su yana ƙaunar sashi. Mata, tsakaninku da Allah sashin ku yana ƙaunar sashi? Yau idan ka ji an ƙulla wa mace sharri, waye ƙulla mata? Mace yar uwarta. Wacce ka ji an je gidan boka an haukatar da ita, wata je gidan boka ta haukatar da ita? Mace yar uwarta. Wacce ka ji an ƙulla mata sharri, jinin haila ya barke mata ya ki ɗaukewa, waye je ya ƙullo? Mace yar uwarta. Idan ka ji an yi kutun gwila wa mace, waye yi? Mace yar uwarta. Allah ya ce sashin kuna son sashi, ya sashin kuke gaba da sashi? Yanzu idan kana da mata kace za ka yi mata amarya, ranar za ka gane cewa ta gane sunna ko bata gane sunna ba. Da duk wasa ake, kana cewa wallahi hajiya ta gane sunna tsantsa, ta gane. Ce za ka yi amarya ka gane ta gane sunna ko bata gane sunna ba. Kuma ka nemi dalili ka rasa. In ta zo ba kanki za ta zauna ba, ba arzikinki za ta ci ba, arzikinta za ta ci. Ba 'ya'yanki za ta haifa ba, 'ya'yan da Allah ya bata za ta haifa. To wai menene matsalar, menene dalili? To ai ba a san halinta ba. Ke san da za a auro ki an san halinki? Ba taron aradu da kaya kai aka auro ki ba. Kuma kar ka taba tsammani, wallahi ko daga aljanna za ka wa amarya sai ya girkici, ba wai daga duniya ba. Kuma duk hujjar da ka bata ba za ta yadda ba. In ka ce yar uwa, alhamdulillahi, na ga Allah ya buɗa mun, wadata ta ƙaru, saboda haka na ga wata mun fahimci juna, zan auro ta. Ta ce ai da ma haka kuke maza maciya amana, namiji hankaka, gaban ka fari bayan ka baki. Da sanda baka da kokobo muna zaune lafiya, yanzu ka yi kuɗi zaka ci mutunci na. Allah ya isa. Idan ka ce ke ki haƙuri, har ki tada hankalinki, yarinya ce ƙarama, ba za ta iya tada miki hankali ba. Ka ji ɗan rashin wayo, yarinya ce ƙarama amma za ta aure mun miji, kishiya ba ta ƙarama. In ka ce ke kuskure aka yi, ba yarinya ba ce, tsohuwa ce, ta ce azzalumi algungumi, wato wata tsohuwar dakariya aka aiko auro don a cuce ni, Allah ya isa. An ce yarinya karama kin ce baki yadda ba, an ce tsohuwa ce kin ce baki yadda ba, to wa kike so auro? In ka ce ke kwantar da hankalinki, yar uwata ce ta jini zan auro don a zauna lafiya, ta ce eh, don cin amana, yar uwarka zaka auro, ni bare, wato ku haɗa kai a nuna mun wariya, Allah ya isa, an ci amana ta. In ka ce ke ba yar uwata ba ce, yar uwarki ce, cikin danginku na samo don a zauna lafiya, wato da ka tashi shi yin auren ka rasa wajen zaka aura sai yar uwata don ka raba zumunci, Allah ya isa. In ka ce ke kwantar da hankalinki, malama ce ta yi karatun addini, ƙaryar banza ƙaryar wofi, ina amfani ilimin da ba aiki da shi. Idan ka ce jahila ce, ta ce mahaukaciya za a kawo mu a gida kenan. To yawa take so auro? In ka ce kai auren ma emergency ne, ba wani shiryawa na yi ba, abokai ne suka hada, ta ce eh, wato dan cin amana, amarya ma kai ma kanka baka san kanta ba, a dukunkune za a ɗauko a kawo mu a gida. In ka ce ke na santa saboda shekara 10 muna tare, ta ce azalumi, yau Allah ya tona maka asiri, ashe shekara 10 ana cin amana ta a waje ban sani ba. Idan ka ce baka ce, ta ce haka zuciyarta take. In ka ce fara ce, ta ce bilicin ne. In ka ce doguwa ce, ta ce mahaukaciya. In ka ce gajera, ta ce ta cika yawan fushi. In ka ce ta ce, in ka ce ta ce, in ka ce ta ce.
To wa take so auro? Akwai wani malamin mu a Najeriya, a Kano. Allah ka gafarta masa. Allah ya masa rasuwa. Sun daɗe tare da matarsa, sai zai wa amarya. Kun san abin da ya faru? Ita matar gajera ce, sai wa amarya, amaryar doguwa, ta fi uwar gidan tsawo. Amarya ta tare. Ashe sanda amarya ta shigo, uwar gida ta hange ta, an gwada mata ita. Ta ganta wata doguwa ta fi ta tsayi. Ya ce da sassafe sai uwar gida ta fara shara a tsakar gida. Ya ce wallahi ban taɓa ganin ta tana shara da asuba ba sai rana. Ya ce tana shara kuma tana waƙar shata, sai ga waƙar shata a gidan malam. Tana shara tana "Na gode wa Ahmadu Gaya, na gode wa Ahmadu Gaya." Malam ya ce na tsaya dai ina saurare, ina gani iko Allah. Ya ce tana isuwa kusa da ɗakin amarya sai ta ɗaga murya. Da wuya dogo ya samu natsuwa, na gode wa. Dana tsakanin ku da Allah da wa take? Malam ya ce na shiru ina jinta. Na gode wa Ahmadu Gaya, da wuya dogo ya samu hankali, na gode. Kowai tsayi ba shi natsuwa, in kana musu ka kalli raƙumi, na gode. Malam ya ce to Allah ya sa ni ma na iya waƙar. Ya ce ni ma sai na leƙo, sai na ce ƙurƙet ƙurƙet in ji zabuwa. Ya ce ina faɗin haka sai ta je faɗin tsintsiya ta miƙe, ta ce munafikin Allah, wace ce zabuwar? Ya ce ban gane wace ce zabuwar ba. Daga kina waƙa na taya ki, ta ce ƙarya kake munafikin Allah, wato dan kaga matarka doguwa ni gajera kace mun zabuwa, Allah ya isa, sharan ma na fasa. Ta je fada tsintsiya ta koma ɗaki. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da shari'a ta yarda da shi, abin da shari'a ta san shi, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani daga munkari, abin da shari'a take ki. Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna haɗuwa su tsaye da sallah a cikin masallaci ana sallah, alamu haɗin kan musulman anguwa. Liman ya kai Fatiha a ce amin, ka ji masallaci kamar zai tsage. Wa yu'tuna zakat, suna ba da zakka, domin zakka na kawo soyayya tsakanin musulmi, tana cire gaba da ƙiyayya tsakanin masu kuɗi da talakawa. Duk mai kuɗin da ke fidda zakka, ko barayi suka shiga gidansa, sai kaga talakawa sun kawo agaji. Amma mai kuɗi marowaci, ba sadaka, ba kyauta, ba zakka, kam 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 kam, wallahi barayi sai su shiga gidansa suna dukan shi, talakawa na kirgawa. Idan suka ba shi team, talakawa su ce ɗaya. Sai Allah ya ce wa yuti'una Allah wa rasula. A dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe, suna yi wa Allah da'a, suna yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Waɗannan da sannu Allah maɗaukin sarki zai ji kansa, zai ji kansu. Allah ka ji kanmu, ka rahamshe mu. Allah ramma, Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma sai yake ce mana wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Wa hasuna ulaika
وحسن أولئك رفيقا.
ذلك الفضل.
ذلك الفضل من الله.
وكفى
وكفى بالله عليما.
Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. As-sahabiyul jalil Thauban, sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya zo ya samu Thauban yana kuka. Thauban sai kuka yake. Annabi ya ce ma za yubki ka ya Thauban? Ya kai Thauban, me yasa kake kuka? Amma rasuwa ne? Ya ce a'a ya Rasulullah. Asara kai a kasuwa? A'a. Matar ka ce ta bata maka rai? A'a.
Idan fa ma za yubkika ya Sauban? Me yasa kake kuka? Yace ya Rasulullah, ba sanda nake jin daɗin rayuwata sai sanda nake tare da kai.
Allahu akbar.
Idan dare yayi ka shiga cikin gida, na koma gida na kwanta kan gado, bana ganin ka, sai in kasa bacci. Sai na tuna ai kiyama za ta tsaya, Allah zai baka babban matsayin da iri na ya iso inda kake yana da wahala ya Rasulullah. Sai na ga ya kamata in fara kuka tun yanzu. Shi fa tare da annabi yake, amma ya tunani kan ganin annabi ya masa wahala a lahira, ya fara kuka tun yanzu. Mu ba mu taba ganin annabin ba, ko mu taba ganin shi? Ko a hoto mun taba ganin shi? Ko sahabi mun taba gani? Ko tabi'i mun taba gani? Ko su Imamu Malik mun ga su? Ko su Imamu Bukhari mun gani? Kai, ko su Shehu Rabi'u kun ga su? Kun san abin da ke faruwa? Nan take sai ga ayoyi sun sauko da dumi-dumi su ko hucewa wasu.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa man yuti illa, duk wanda ya wa Allah da'a, war rasul, ya da'a ga ar-rasul annabi Muhammad, Allah ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wayannan suna tare da wayanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina, suna tare da annabawa, wa siddiqina, suna tare da siddiqai, wa shuhada, suna tare da shahidai, wa salihin, suna tare da nagartattun bayi, inji Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce wannan kalma ta ma'iyya da aka ce ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, masu imani a nan duniya tare suke, idan suka mutu rayuwar barzak tare za su, in kiyama ta tsaya suka tashi siradi, Allah zai ba su ikon tsallakawa tare, sikelin su na lada ya rinjaye tare, littafin su su karɓa a hannun dama tare, in kiyama ta su shiga aljanna su zauna aljanna tare. Wannan soyayya da tarayyar da suka fara a nan duniya har cikin aljanna tana tare da su. Shine fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. A'a, wai ba sa sabawa da juna ne? Ba su yi fada ne? Ba a samun matsala ne? Ana samun matsala, amma idan wannan da wannan suka bata, wannan sai ya zo ya sulhunta su a gyara tsakani. Shine ma'anar innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم فاتقوا الله لعلكم ترحمون.
Wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehu Malami Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, manzon Allah yana zaune a majalisar sai a gashi shi kadai yana murmushi, yana ta fara a shi kadai. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya muka kana ta murmushi kamar kana cikin farin ciki, kana dariya, me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata shari'a ce za a yi a kotun Ubangiji ranar tashin alkiyama. Jibrilu ya zo ya bani labari, shari'a ce ta bani sha'awa ta sa nake dariya nake murmushi. Umar dan Khattab ya ce ya Rasulullah, ga ya mana shari'ar yadda aka yi. Manzo Allah ya ce a nan duniya akwai musulmi guda biyu, ɗaya ya cuci ɗaya, ɗaya ta yanzu an je gaban Allah, kiyama ta tsaya. Wanda aka cutar sai ya kai ƙara gaban Allah, ya ce ya Rab, khuzli mazlamati min akhi, ya Allah, wannan dan uwana musulmi ya cuce ni, ka kwato mu haƙina ya Allah. Allah ya ce ka kawo ƙara kotun gaskiya, kowa yau sai an bi masa haƙi. Kai wannan musulmi ka cuci dan uwanka, biya shi. Sai ce ya Allah, kana gani ladata ta kare, duk an kwashe an biya bashi, banda zunubi ba abin da nake da shi, me zan ɗauka in bashi? Sai Allah ce to kai kaji ladarsa ta kare sai zunubi, ya kake so a biya ka? Sai mutum ya ce ya Allah, ni ma ga zunubin ya mun yawa, a ɗan kan fata a ƙara lafta masa ya samu sauƙi. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗo wannan magana sai sadda kansa ƙasa. Da ya dago kansa fa iza aina ta zirfani, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye. Yace yau mai hatajun nas ila man yahmilu awzarahu. Kiyama kenan, ranar da mutum ke neman wa zai ɗauki nauyin shi. A lokacin Allah sai ya magana, sai a faɗa wanda aka zalunta ya kawo ƙara. Allah ya ce daga kanka sama me ka gani? In ya daga kansa sai ga wasu gidaje benaye da aka yi da zinari da lu'ulu'u suna kyalkyali a sararin samaniya. Ya ce ya Allah, na ga gidaje suna kyalkyali na zinari da lu'ulu'u, ya Allah, su aka tanada waɗannan gidajen, annabawa ko siddiƙai ko shahidai? Allah ya ce ba na annabawa ba ne, ba na siddiƙai ba ne, ba na shahidai ba ne, na sayarwa ne a kasuwa suke, in za ka iya biya ka biya kuɗinsu.
Ya Allah, sama da ƙasa wake da kuɗin da zai iya biyan wayannan gidaje, ya Allah, in ba kai ba? Allah ya ce kai ɗin kana da abin da zaka biya. Ya Allah, me nake da shi da zan biya? Allah ya ce zalunci da ɗan uwanka nan ya maka, ka yafe masa, shine kuɗin waɗannan gidajen.
Allahu Akbar.
In kai ne zaka yafe ko ba zaka yafe ba? Zaka yafe ko ba zaka yafe ba? Ya ce ya Allah, na yafe. Sai Allah ya ce duk da cewa shi ma ladarsa ta ƙare, bai da lada ko kwara ɗaya, amma ya ci albarkacin sulhu, ɗan uwan nakan kama hannunsa ku tafi aljanna tare da shi, duk da bai da lada ko kwara ɗaya.
Allahu Akbar.
A lokacin manzon Allah sai wata magana, ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum fa inna Allaha yuslihu bainal mu'minina yawm al-qiyamah. Ku ji tsoron Allah, ku sulhunta tsakanin yan uwanku, Allah da kansa yana sulhunta tsakanin masu imani ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, ku sani bambancin ƙasa ba hujja ne wajen haɗin kan al'umma musulmai ba. Da musulmin Najeriya, da na Ghana, da na Togo, da na Niger, da na America, da na Ingila, da na Germany, da na da na da na da na da na da na ɗaya ce maɗaurin ki ɗaya. Boundary, geographical boundary baya daga abin da yake da bakan al'umma musulmai. Kana wata duniya, wata duniyar bala'i ya same su, kana cikin masu daga hannu ka musu addu'a. Da Allah, nisan da ke tsakanin nan da America ya kai nisan da ke tsakanin nan zuwa sama ta ɗaya? Nisan da ke tsakaninmu da America ya kai daga nan zuwa sama ta ɗaya? To ba sama ta ɗaya ba, ba ta biyu ba, ba ta bakwai ba, mala'ikun da ke tallabe da al'arshin Ubangiji ma, saboda la ilaha illallah da ta haɗa mu tare da su, daga can kusa da al'arshin Ubangiji suna yi mana addu'a.
Allahu Akbar.
Wani zai ce malamin Gombe ne ya ɗebo ta da faɗi, ba ma kwanmu sai da zakara. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Aikin da mala'ikun da ke tallabe da arshi suke yi bayan tasbihi da tahmidi wa Allah, suna roƙa wa masu imani gafara. Kana nan ƙasa, mala'ika yana tallabe da al'arshin Ubangiji saman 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 sama ta bakwai, amma yana yi maka addu'a, yana ya Allah ka gafarta wa ɗan Ladi a garin Bohicon.
Allahu Akbar.
Saboda kawai la ilaha illallah ta kai kuma kana nan ga gidanka ga gidan makwabcin ko kana gaba da shi. Yanzu ma ta shekantaka shi ta shigo cikin Ahlus sunna. Wai Ahlus sunna ma sai ga ana cewa wane wane yi ai tsotsai ne sai aka bashi liman, amma idan ka bi diddigi a tarihi ai ba ko ne, ai ubansa tasowa yayi daga Tumbuk. Wai yanzu abin ya zama har akwai wani ɗan gari, wai akwai bako cikin Ahlus sunna. Ɗan gari da bako Ahlus sunna, ɗan gari da bako. Kai ka san sunna kuwa? Ka zagaya duk duniya, su suka daga sunna, yan gari ne ko baki ne? Annabi Muhammad a garin Makka ɗan gari ne ko bako ne? Ba ku an samu ba.
Ɗan gari ne.
To amma a Madina fa?
Bako ne.
Bako ne. Sayyidina Abubakar a Madina, Sayyidina Umar a Madina, Sayyidina Usman a Madina, Sayyidina Aliyu a Madina, Abdurrahman bin Auf a Madina, Sa'ad ibn Abi Waqas a Madina, Talhatu ibn Ubaidillah a Madina, a Madina, a Madina, a Madina, a Madina, a Madina. Wai ka zo kana magana wai in ba mu tashi tsaye ba to wallahi bakin nan za su murkushe mu a wajen harkar sunnan nan. Sauna kira mani sha sha sha. In ka ga sakarai wata wata wannan shine saunan, shine sha sha sha, shine sakara. Wai ga maka? Wai ga maka akwai maganar bako da dan gari a cikin tafiyar sunna? To wani ma wani surutun wai sabon musulunta ne, ai tubabbe ne. Eh, wai tubabbe ne, sabon musulunta wai ba a musulunci aka ne tuba ne. Sai na Bakar a musulunci aka haife shi ko tuba ya musulunta? Sai na Umar a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Sai na Usman a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Sai na Aliyu dan Abi Talib a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Abdurrahman bin Auf a musulunci aka haife shi ko tuba ya? Khadija a musulunci aka haife ta ko tuba ta yi? Me ya kawo maganar wai sabon musulunta da tsohon musulunta a cikin addinin musulunci? Wai a cikin tafiyar Ahlus sunna, me ya kawo wannan maganar? Ba shi ne ba haushi ba, ko hada kabilanci. Idan ba mu tashi tsaye ba Kaga zabar ma wannan.
Allahu Akbar.
Wallahi ba zan ba. Shi kuma wani sai billahi lazi mun bata isa gaba. Kun ga kamar abun wasa wasa. Gurma wannan masallaci kaza in ka tuna da babban gurmin da yake limanci a wuri ba. Amma muka rasa yadda suka kutsa yanzu limami ne. Me ya kawo wannan magana a cikin addinin musulunci? Me ya kawo maganar kabilanci da kabila a cikin addinin musulunci? Wani irin sakarci ne wannan a cikin Ahlus sunna? Wa ya kawo maganar wani kabila a cikin Ahlus sunna? Ba ka ganin fadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Babban ladanin manzon Allah daga ina yake? Daga Habasha, daga nan Afirka. Salman daga ina yake? Daga Faris, daga ƙasar Iran yake. Gashi babba a majalisar manzon Allah.
Allahu Akbar.
Suhaibu daga ina yake? Daga Rum, daga can Europe yake. Amma suka zo suka haɗu da Qurayshawa suka dunkule kawai su musulmai ne. Magoya bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Babu wanda ya da cewa mu yan kabila kaza ko yan kabila kaza ne. Wannan a bid'a ake wannan harkar, ba Ahlus sunna ba.
Akbar.
To balle yanzu har da ƙungiyar, har ƙungiyoyin siyasa ma. Wai wannan jam'iyyar sa daban, wannan jam'iyyar sa daban, sai a riƙa kallon hadarin kaza. A sha wannan ba tare da mu yake ba. To tare da waye? Ka ji makiyin Allah. Ku saurara ku ci. Muna da ƙungiyoyi na Ahlus sunna da yawa a Afirka. Idan ka je Najeriya akwai ƙungiyoyin Ahlus sunna. Za ku ji ana ta yi Jama'atu Izalatul Bid'a, Jama'atu Izalatul Bid'a. Ba ita kadai ce ƙungiyar Ahlus sunna a Najeriya ba. Akwai ƙungiyoyi da dama. Ita ce ne ƙungiya mafi girma, mafi ƙarfi da tafi shahara. Amma akwai ƙungiyoyi suna nan na Ahlus sunna, suna yi wa sunna hidima, suna yi wa sunna aiki. In sun haɗu ba za ka iya ganewa ba. Duka sunan su ne Ahlus sunna. In ka je Nijar akwai manya-manyan ƙungiyoyin Ahlus sunna. Akwai ƙungiyar Kitabu wa Sunna, akwai ƙungiyar Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Duka ƙungiyoyi ne na Ahlus sunna. In ka je Ghana akwai ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Jam'iyyatun Nadawa, duka ƙungiyoyi ne na Ahlus sunna. Idan ka zo nan akwai na Ahlus sunna, idan ka je akwai na Ahlus sunna. To waɗannan ƙungiyoyi da muke da su na Ahlus sunna, kar mu ɗauka dalili ne na rarrabuwar kanmu. Idan aka zo maganar sunna, aka zo maganar Islam, duka sunan mu Ahlus sunna. In aka taɓa Ahlus sunna ƙwara ɗaya, ba mu damu da a wace ƙungiya yake ba, ƙungiyar suna ne. Mu dai damuwar mu shi menene? Ahlus sunna ne. Dole mu kwato haƙƙinsa, dole mu taimake shi, dole mu so shi, dole mu ƙaunace shi, dole mu tuntuɗa shi, dole mu cece shi hannun maƙiya, dole mu ba shi goyon baya. Dole mu su ƙungiyoyin ya halatta aka kafa su, ba haramun ba ne. Su ake cewa jama'atul mu'asira. Ya halatta a kafa ƙungiya ta da'awa. Akwai kuma 'yan zafin kai na nan, 'yan ƙungiyar ba ƙungiya. Idan ya zo ya bincika duka ƙungiyoyin garin su, ya ga bai samu inda za a naɗa shi shugaba ba, sai ya ce ai sun rarraba kan jama'a. Ina Allah ya ce ya ƙungiya a musulunci? Sai ya ɗebo ayoyin turka a Qur'ani, ƙungurmin jahili riƙa ɗora wa jama'a. A ita ƙungiyar a kafa ta, ba ƙungiyar ce musifa ba, ƙungiyanci ne ba su. Me yasa muka ce ya halatta a kafa ta? Allah ne faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce wal takun minkum ummatu.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Allah ya ce ya ku masu imani, lalle a cikin ku dole a samu ummatu. Cikin suwa za a same ta? Ba ku an samu ba. Cikin masu imani, ku masu imani. Ko ba ku gane karatu ba sai na koma baya. Ya karanta mana ya lazina amanu taqullaha haqqa tuqati. Bari su gane karatu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Su ake magana da su a wannan ayar? Masu imani. Sai Allah ya ce me?
ولتكن واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wa'tasimu bihablillahi. Su aka ce wa tasimu, su riko da giyar Allah guda ɗaya kansu na raba. Musulmi masu imani, ci gaba.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
Su wane ne da suke gaba da juna Allah ya hada zukatansu? Masu imani, ci gaba.
فأصبحتم بنعمته
Su waye suka wayi gari da ni'imar Allah suka zama yan uwan juna? Masu imani.
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Su wane ne da suna bakin gabar wuta kamin su musulunta, Allah ya ba su imani ya janye su daga bakin gabar wuta? Masu imani.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce kamar haka yake bayyana muku ayoyinsa don ku shiru. Ku suwa? Masu imani.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Ya yi ɗan gari. Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Sai Allah ya ce wal takun minkum, lalle cikin ku masu imani, lalle a samu ummatu, a samu wata ummatu. Menene ummatu? Ba ku an samu ai jama'a larabci ne a karɓar jama'a, ba Hausa ba ne, ko Hausa ne? Haza yawmul fasli.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Fatawalla fir'auna fa jama'a.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Zalika yawmun majmu'un lahu nas.
ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i.
يوم يجمعكم ليوم الجمع. ذلك يوم التغابن.
Am yaquluna nahnu jami'un.
أم يقولون نحن جميع.
Sayuhzamu al-jam'u. Kun yarda cewa kalmar jama'a larabci ne ba Hausa ba ne? To menene ummatu? Sai kun fassara mu. Ka jo da can wai al'umma. To al'umma ma larabci ne ba Hausa ba ne. Inna hadhihi ummatu. Wa anna hadhihi ummatu.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة.
Ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka.
اهبط بسلام منا وبركات عليك.
Wa ala umamin mimman wa umamun sanuma.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم.
To ka zo, ka zo.
أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Akwai wanda yake da ja cewa umma ita ma larabci ce? Sai kun fassara mun menene ummatu da Hausa. Ba ta da fassara banda ƙungiya. Kuma wannan shine abin da Ibnu Kasir ya fassara, je ka duba ayar Ali Imran. Wal takun minkum ummatun, lalle a samu wata ƙungiya ta wa'azi a cikin hukumar musulmai. Da ya aiki wannan ƙungiya ya amuru da bil ma'ruf, umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, da hana mummuna aiki. Su ce a gina masallaci, su ce a sa hijabi, su ce a je masallaci jami'i, su ce a yafe wa juna, su ce a gyara maƙwabtaka, a gyara tarbiyya, a gyara aure, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Su hana mummuna abu, su ce kar a sha giya, kar a sha ƙwaya, kar a yawo tsirara, kar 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 a saba wa iyaye, kar a yi bid'a, kar a yi shirka, kar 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 kar. Da Allah, me aikin waɗannan ƙungiyoyin na Ahlus Sunna? Kenan wane ne ya ce a ƙungiya? Allah ne ya ce a yi. To amma sai na ce duk wanda ba ɗan ƙungiya ta ba, ba Ahlus Sunna ba. In dai kai ba ɗan izala ba ne, to kai ɗan bid'a ne. To yanzu ni na zama ɗan bid'a. Akwai wanda bai taɓa jin sunan izala ba ma a duniya, amma kuma Ahlus Sunna ne. Kada ka ce ƙungiyar ka duk wanda bai ciki batacce ne, yan ƙungiyar ka su kaɗai ne shiryayyu. In kai wannan yanzu ba sunan abun ƙungiya ba, sunansa ne kungiyanci. Ba ƙungiya ke da matsala ba, kungiyanci ke da matsala. Ba iska ke da matsala ba, iskanci ke da matsala. Ba tasha ke da matsala ba, tashanci ke da matsala. Ba daba ke da matsala ba, dabanci ke da
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wa mutanen Bauchi sun yi aiki da wa'azi?
Allahu Akbar.
لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
Ina ladanin masallaci ya shirya mu fa nan sai asuba insha Allah ta'ala.
Allahu Akbar.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada. A Sheikh babban malami Kabiru Haruna Gombe, Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, Allah ya jiyar da mu daɗi da ƙara maka kwanciyar hankali da nisan kwana, Allah kuma shi ba da lada. A wannan shine wa'azi na biyun ƙarshe. Da ikon Allah, malam ya faɗakar da mu abubuwa masu tarin yawa da ba za mu iya cewa ga abin da malam ya faɗa ba. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya biya masa buƙatarsa ta duniya da lahira, Allah ya amfanar da al'ummar musulmi da shi da kuma wa'azinsa da karatu. Na wannan shine wa'azi na Ahlus Sunna, kuma wannan shine da'awa ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kuma waɗannan bayanai sun taimaka mana ƙwarai wajen magance matsalolin da muke fuskanta na samun rarrabuwar kai da kekkecewa da watsewa da bajewa da fadawa cikin wani hali da rauni da ya same mu da ba ma iya zartar da komai, ba ma iya ƙulla komai, ballantana mu kwance. Wannan fadakarwa ce mai banƙaye ƙwarai da gaske, mai sha'awa, wanda ya kamata al'ummar musulmi yau a duniya su fahimci wannan manufa, su yi ƙoƙari su gyara don mu samu nasara, mu samu ci gaba, mu yi ƙarfi kamar yadda al'ummominmu na baya suka yi ƙarfi wanda suka gabace mu. Mutane duniya gaba ɗaya suna jin tsoronsu, ba don suna da bindiga ba, ba don suna da samfurin skirt ba, ba don suna da makamin ƙare dangi ba, amma Allah ya ba su jagorancin duniya, ya ba su ainihin wato mulki da sarauta, so suke sarrafa abubuwa na duniya, kuma aka bi su a dole saboda sun bi Allah, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya faɗakar da mu matsalolin da ke faruwa tsakaninmu na rashin soyayya, na rashin ƙauna da junanmu, da kuma rashin tausayi da jin kai. Ya fara buga mana misali da mata dangane da irin abubuwan da suke faruwa a tsakaninsu. Shari'a ta ce mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, amma a gidajenmu ba mu da haɗin kai, a gidajenmu ba mu da tausayi, ba mu da jin kai. Matsaloli masu tarin yawa a cikin gidajenmu wanda sun taimaka ƙwarai da gaske wajen mayar da mu baya da rashin ainihin wato ci gaba. Mala ya buga mana misali dangane da mata, an ce su so juna, su ƙaunaci juna, a baka suna faɗa, amma a aikace ba sa iya ɗabbaƙawa. Kin ce kina son yar uwarki amma ba kya son kishiya, kuma yar uwarki kishiyarki ce, amma kina son yar uwarki ta je ta auri kowaye ma, ko mai mata ko mai mara mata, amma zafin kishinki yana ƙarfi ne akan in ke za a yi wa kishiyar. Mata, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku ji tsoron Allah. Matsaloli na kishin mata da ke faruwa a yau a ƙasar nan ya taimaka wajen baza gidaje da yawa. An kasa zaman lafiya, an kasa samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Fatanmu Allah ya ba wa matanmu ikon gyarawa. Kishi, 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 kishi ciwo ne. Na'am, ba za mu raba mace da kishi ba, ba za mu ce ba za ta taɓa yin kishi ba, dan Nana Aisha mata ce tana kishi. Amma idan mace za ta yi kishi, ta yi kishi irin na Nana Aisha. Ta ce ita ce a cikin mata Annabi ta fi kowa kishi. Ta ce ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai kishi, in ji Nana Aisha. Saboda kishinta, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fita da daddare daga ɗakinta cikin dare, sai kishi ya kama ta, ta kasa bacci. Sai ta ce sai na ji a raina kamar ya tafi gidan 'yar uwata ne. Ta bi shi, ta ga ashe ba ko ina ta makabarta ya tafi. Ya je Baki'a ya kai ziyara cikin dare, ya je ya tsaya ya musu addu'a, ya juyo, sai ita ma ta juyo da gudu tana sauri ta koma shimfiɗar ta kwanta. Annabi yana tafiya ya ga duhun mutum a gabansa. Da ya shigo gida ya zo wurin Nana Aisha, tare da ita a kwance kamar bata fita ba. Ku duba kishi irin na mata a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sa hannunsa sai ya taba kirjinta, sai ya ji dak dak dak, alamar mutum ya tashi ya yi gudu ko ya yi sauri. Ya ce hala dai kin dan motsa kenan.
Ta ce eh, ta ɗan fita. Me ya tashe ki? Ta ce wallahi da ka fita ne sai na ji kamar ko ka tafi ɗakin kishiyata ne. To kaga wannan kishi ne, amma ba kishi mummuna ba. Na'am, na yadda daga cikin maza akwai masu irin wannan ɗabi'a, amma ta zalunci. Namiji ya ƙi kwana a ɗakin matarsa, dole ta yi kishi, ya je ya kwana a ɗakin kishiyarta. Akwai wanda aka zo aka kawo ƙararsa, shi kullum a ɗakin uwar gidansa baya iya kwana. In ya kai 12n dare, ƙarfe 1 ya gama daɗewa, sai ya fito daga shi sai zani na matarsa, sai ya rataye babbar rigarsa, raɓe raɓe raɓe, sai ya tafi ɗakin amarya, a can zai ƙarasa. Amma in a ɗakin amarya yake, da wuri yake dawowa, sannan kuma baya fita ma su bayi. Sai uwar gida ta ce ita batan me yake damun mai gida ba, duk inda aka yi ƙarfe 12n dare, ƙarfe 1, sai ta ga ya tashi ya miƙe, daga shi sai zani sai babbar rigarsa, sai tafi ɗakin amarya je ƙarasa kwana. Da aka yi masa magana sai ce wallahi rikicin bacci ne yake damunsa. Shi kullum in ya zo ɗakin uwar gida kawai sai bai san ya tashi ya tafi ba, ya koma ɗakin amarya. Kaga wannan zalunci ne, kaga ba daidai ba ne. Dan matarsa ta yi kishi akan wani abin da yake yi, ba ta laifi ba. Idan mun zo bayanin kishin mata, shi ma duk wannan yana cikin abubuwan da suke rusa yan uwantaka. Mala ya mana magana ne akan haɗuwar kai da curewa da zaunawa da junan mu lafiya. Zafin kishi na mata yakan sa mace kaga ta bushe, tana cin abinci mai kyau, tana zaune a gida mai kyau, tana tare da miji mai kyau, tana tare da cikin dukiya da arziki, amma kishi sai ga tana ta mokaɗewa, tana ta bushewa, tana ta motsewa. Me ya same ki? Lafiya ta kalau. Me yake damun ki? Ni na san me yake damuna. Ai kishi ne yake damunta. Akwai matar da wallahi da mijinta ya ce zai ƙara mata aure, wallahi wuta ta bunka masa. Wannan da hannuna ne wannan kes ɗin. Ya ce malam, daga ganin matata ta ga ina gyaran ɗaki, shikenan wata rana ta zo aure, hala aure za ka ƙara? Ya ce a to, a lamarin aure al'amari ne na Allah, in ya ga dama in ƙara, in bai ga dama ba ba zan ƙara ba. Ni dai ina son ki kuma ina ƙaunar ki, amma dai na ga ayyuka sun miki yawa, ina so a taimaka miki. Ta ce in dai wannan taimakon ne ba na so. Ta ga ya dage zai kawo mata abokiyar zama kishiya. Wallahi wata ran yana kwance, fetur ta je ta siyo galan guda fetur. Ku ji kishi ba. Yana kwanciyarsa irin na safe ɗin nan, kawai ta watsa mai fetur. Ina ashana? Ta nemo ashana, kes ta buga sai a kafarsa. Ya ce wallahi malam sai na ji wuta fa. Ya tashi yana wayyo Allah, wayyo za ta golan. Ya ruga da gudu, da ƙyar ya samu, ko wando bai da shi a jikinsa, daga shi sai mayafinsa. Ya miƙe, ya ce haka ya kashe wutan nan da ƙyar yana ihu. Wai kuma bayan ta yi masa wannan, wai shine zo yana fata, to yanzu aka rama Allah wannan al'amari ya za a gyara shi? Na ce ka bari in ta gama ƙone ka kurmus sai ka zo ka yi min fatawa, da yake banza ne kai, baka da hankali, sai ta gama ƙone ka. Akwai matar da mijinta zai ƙara mata kishiya, zai ƙara mata aure. Wallahi malam reza ta samu, ka san reza ko? Da daddare yana kwance, ta ce na ga ƙarin kishiyar sai in yi wani asara da ni da ita. Ta ɗauki reza ta yanke mai gaba, ta ce na ga da me za ka ƙaro auren. Kashe shi ta yi, wallahi ya mutu. Ta gutsure mai gaba, jini ya ɗauke shi ya faɗi ya mutu. Ba abin da kuma ya kai mata. Akwai matar da saboda zafin kishi, ƙiyayya ga 'ya'yan kishiya, shinkafar ɓera ta zuba wa 'ya'yan kishiyarta, maganin ɓera ta sa wa 'ya'yan kishiyarta. Akwai kishiyar da saboda kishi ta ɗaura wuyan ɗan kishiyarta, ta shaƙe shi, ta kashe shi. Duka wannan abubuwan suna faruwa a gidajen musulmai, ba a gidajen kafirai ba. Ka ga mace ta ƙaurace wa miji, ni ban yarda da shi ba, ya je ya yi wa aure, ni wannan matar ban yarda ba, ciwon kanjamau ne da ita, wallahi sai an yi gwaji, kuma ni kaza kaza kaza. Ta ƙaurace wa miji, ba saduwa da ita, saboda wai kishi, wai dan me zai kwanta da wata ya zo kwanta da ita. To irin waɗannan ɗabi'u na kishi bai da kyau ya ko iyayena mata, dan mun ga kun zo gurin karatun nan da yawa kuna azabtar da maza sosai. Kishi yana da ciwo, kishi yana da zafi. Kuma ki gane cewa ɗa namiji idan yayi niyyar aure, wallahi ba ki sa hana shi ba. Mun sha gaya wa mata, duk wacce mijinta ya ce aure zai yi, to ki mai addu'a Allah sa a kawo miki abokiyar zama ta ƙwarai. Faɗa da miji akan ƙara aure ba a cin nasara. Daga ƙarshe uwarsa ne za ta zuga shi ta ce ka auro, in ba za ta zauna ba ta tafi, zan riƙe maka yayan. Da ƙarshe ƙannansa ne mata za su zuga shi ta ce ka je ka ƙara aure, ba ta isa ta mallake ka ba, an zo an hana ka saka, an hana kaza. Ki daina faɗa da mijinki akan kishiya, ki nemi sulhu da zaman lafiya. Namiji shine oganki, namiji shine shugabanki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Imam Ibn Kasir ya ce huwa sayyiduha wa ra'isuha Wa mu'addibuha idza wajat. Mijinki shine shugaban kasanki, shine jagoranki, shine gwamnanki, shine mai ladabtar da ke yayin da kika kauce. Da haka ki yi wa mijinki da'a matuƙar ba zalunta ki zai yi ba. Bari mu dakata anan insha Allah ta'ala. Yanzu za mu kira babban malami, uba jagora, a Sheikh a Fadilatul Allama Aminu Ibrahim Daurawa, dan ya zo ya rufe mana wannan taro da wani babban saƙo mai muhimmancin gaske. Muna cikin matsaloli na harkar bokaye, matsaloli na harkar tsafi, bokanci, tsafi, bugun ƙasa, zubar da jini, kashe-kashe saboda bokanci da tsafi, neman mulki da bokanci da tsafi, neman aure da bokanci da tsafi, neman kasuwanci da dukiya da bokanci da tsafi. Wai suwaye bokayen nan? Wai suwaye matsafan nan? Wai menene illar bokanci da tsafi a cikin wannan al'umma? Wani irin tasiri bokanci da tsafi ya yi wa wannan al'umma? Shine abin da shehin malami jagora, tsohon kwamandan Hizba na Kano State, kuma wanda ya kirkiro aurar da zawarawa a jihar Kano, a Najeriya gabaki ɗaya, ya aurar da zawarawa marasa mazaje na aure sama da mace 1000. Muna fatan Allah ya rubuta masa lada a cikin mizani hasanati. Shine shugaba jagora na Darus Sunna, shine mai gidan manya-manyan gidaje na marayu a jihar Gombe, wanda ya fito fili kuma alherin wannan gida ya bayyana. Malam ayyukan na alkhairi ba za su kare ba. Ga lafiya da Allah tabaraka ta'ala ya bashi, kuma ga ainihin wato karsashi da tsayuwa. Muna fatan Allah ya taimake shi. Ilimi da ake yadawa, kundin tarihi, fatawowi da ake ta bayarwa, an daɗe ana bugawa, an daɗe ana gwagwarmaya, an daka, an daka. Jiya malam yake ba mu labari, an ta aiko mai za a kashe shi bila adadi, takaddu, za mu kashe ka, za mu kashe ka. Aka ce malam ka gudu, ya ce ina zani? Ya ce ina fatan a kashe ni na je karatu na dawo. Yau gashi daram daƙam a tsaye, duk ya fi mu kumari, ya fi mu ƙarfi, ya fi mu tsawo, ya fi mu faɗi. Allah ya ƙara malam lafiya da imani. A tare shi akwai Alarama Ahmad Sulaiman, shugaba kuma jagora na mataimakin shugaban alaramomi na jihar a Najeriya gabaki ɗaya. Alarama, bismillah, kai wa malam shimfiɗa. Allah ya baku nasara, Allah ya taimake ku, Allah ya raba mu da sharrin bokayen nan. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.